Jama'a da dama suna da burin in za su samu aiki ko da ɗan kashiya ne a shago su samu, saboda kullum za su ringa bubbuga mutane kaya kuma suna samun albashi a ƙarshen wata. To yanzu wannan aiki ya fara tafiya hannun AI.
Waɗanda suke tunani ko masu bincike a wannan fage, to sun dogara ne ko kuma suna ta ƙoƙarin gano yanda za a yi a yi amfani da wani mashin a lokacin kwamfuta tun ta fara samuwa na ya za a yi kamar solving problem ɗin maths ko kuma yanda za a yi a koya wa kwamfuta ta yi game.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, Abdulrahman Hamis na Madina ke muku sallama a kashi na 61 na shirin Zamani Abokin Tafiya da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shiri ne da ke duba kan fasahar zamani ta AI mai aiki da basira tamkar mutum. Shirin kan kuma kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali musamman a duniyar kimiyya da fasaha. To yau ma shirin zai soma ne da darasinmu na yau da kullum wanda shehin malamin kwamfuta Dr. Tajuddin Rabi Gwadabe ke yi mana, wanda a yau daktan zai ɗora da tarihin fasahar AI a duniya.
A jiya mun ɗauko bayani yanda Alan Turing da John von Neumann suka fara tunanin wannan fasaha ta artificial intelligence. To amma fa shi wannan suna na artificial intelligence bai zama ma abin da ake amfani da shi ba sai shekarar 1956, wanda wasu masu bincike suka yi taro a Dartmouth College wanda suka zauna suka samar da wannan suna kuma suka canja wannan ɓangare ya zama wani ɓangare daban wanda ake bincike. Kafin lokacin nan ba wani bincike da ake yi wanda sunan shi a ɓangaren artificial intelligence, sai dai wani abu makamancin haka. A farkon da aka fara wannan fasahar, waɗanda suke tunani ko masu bincike a wannan fage, to sun dogara ne ko kuma suna ta ƙoƙarin gano yanda za a yi a yi amfani da wani mashin a lokacin kwamfuta tun ta fara samuwa na ya za a yi kamar solving problem ɗin maths ko kuma yanda za a yi a koya wa kwamfuta ta yi game. To kamar yadda na faɗa, a lokacin fa kwamfuta ta kai girman ɗaki guda, kuma abin take iya ajiyewa na data ɗan kaɗan ne. To waɗannan matsalolin sun kai ga sun hana samun wani ci gaba gagarumi, duk da ya kasance cewa a wannan shekarun gwamnatoci da kuma mutane da kuma kamfanonuwa sun ba da kuɗaɗe masu yawa domin a yi wannan bincike na artificial intelligence. Kuma abin da ya sa aka yi damu da a yi wannan bincike, saboda ana ganin wannan fasaha ce da za ta iya taimakawa ɗan adam wanda mashin zai iya yin wani abu da ɗan adam yake yi. Kuma ɗan samun ci gaba da aka samu ko kuma abubuwan da aka fara bincike suka ɗan nuna kan cewa hakan mai yiwuwa ne, to wannan ya ƙara ba da zimmar gwamnatoci da kuma kamfanonuwa su ƙara ba da kuɗi. Amma kamar yadda na ambata, saboda babu wani ci gaba gagarumi a harkar ita kanta kwamfuta, sannan kuma saurinta kaɗan ne, mutanen da suke da ita ba su da yawa a duniya ma a lokacin kwamfutar gaba ɗaya ba wani yawa ne da su ba. To waɗannan duka matsaloli sun kai ga sun hana samun wani ci gaba wanda za a ce an samu na mai muhimmanci a wannan shekarun. Illa dai su waɗannan masu bincike sun yi ƙoƙari wajen gano ko bincike na theory ɗin shi wannan a fasaha ta artificial intelligence na menene abin da za a iya yi da shi da ma abu makamancin haka. To amma lokacin da aka fara samun wani abu da ya ƙara ba da himma, to sai an kai ga shekarar 1960, wanda insha Allahu kuma a shirinmu na gaba za mu yi bayanin ci gaban da aka samu a waɗannan shekaru.
A gaida Dr. Tajuddin Rabi Gwadabe. Yanzu kuma za mu gayyato Dr. Bello Habib Galadanci, wato ɗan Bello, wanda zai kawo mana labarin ci gaban da ake samu a fasahar AI a duniya.
Jama'a da dama suna da burin in za su samu aiki ko da ɗan kashiya ne a shago su samu, saboda kullum za su ringa bubbuga mutane kaya kuma suna samun albashi a ƙarshen wata. To yanzu wannan aiki ya fara tafiya hannun AI saboda akwai na'urori iri-iri Da yanzu su ne suke wannan aikin na kashiya. Wato idan ka je kawai sai dai ka ɗauko kayan da ka sassaya, ka yi scanning ɗinsu da kanka, sannan kuma ka biya kuɗi. Za ka yi amfani da kati, za ka yi amfani da waya, za kuma ka iya saka kuɗi. To a halin yanzu dai a kamfanoni da yawa da akwai shaguna manya-manya ma waɗanda sun daina amfani da kashiya na bil'adama, sai dai irin wannan na AI ɗin nan. To wannan yana saka mutane da yawa fargaba, saboda wasu da dacin suke ganin cewa wannan aiki na kashiya za su iya yi su rayu da shi. To yanzu sun ga shigowar AI yana karɓe wannan aiki kuma yana hana su kuɗin sakawa a cikin aljihu. Ci gaba dai da yake zuwa kenan. Shi yasa aka ce sana'a goma maganin mai gasa. Idan yanzu kana da aikin da kake tunanin AI zai iya ƙwacewa, to ya kamata ka fara koyon wasu ayyuka na daban.
Dr. Bello Habib Galadanci kenan, wato Ɗan Bello. Jonan kuma bari mu je ga Zainab Aminu Bakori domin jin yadda ake ciki a fannin kimiyya da fasaha a rahotonta na hatsin bara.
Wani rahoto da aka fitar a baya-bayan nan game da karɓuwar kuɗaɗen intanet wato cryptocurrency na duniya ya nuna cewa ana samun ci gaba mai kyau a nahiyar Afirka. Alƙaluma ya nuna cewa Najeriya ta zo na biyu a duniya, kuma ita ce kaɗai ƙasar Afirka da ta shiga cikin ƙasashe 20 na farko. Rahoton ya kuma bayyana cewa Najeriya ta karɓi kusan dala biliyan 59 kuɗaɗen intanet wato cryptocurrency tsakanin watan Yuli na shekarar 2023 zuwa watan Yuni na shekarar 2024. A nan kuma babban bankin ƙasa CBN ya gargaɗi al'ummar ƙasar nan kan su guji faɗawa hannun 'yan damfara masu amfani da sunan bankin wajen bada ayyuka na kwangila. Hakan na ƙunshe cikin wata sanarwa da jami'ar yaɗa labaran bankin Hajiya Haka Masidi Ali ta fitar aka rabawa manema labarai. Sanarwar ta ƙara da cewa takardar da take zagayawa ta cewar bankin na bada kwangila labarin ƙanzon kurege ne, don haka jama'a su yi watsi da shi kar su faɗa komar 'yan damfara. Kasancewar ba wata kwangila ko kwantiragi da bankin yake gudanarwa a yanzu haka. Bankin na CBN ya ƙara da cewa har yanzu yana aiki tare da mutunta dokokin da suka kafa shi, musamman kan harkokin da suka shafi hada-hadar kuɗaɗe da ɓangaren gudanarwarsu a faɗin ƙasar nan. Nan ma ministan ilimi Dr. Tunji Alausa ya sanar da wani sauyi a tsarin ilimin fasaha da sana'o'i na TVET a ƙasar nan, wanda zai mayar da hankali kan koyarwar aikace-aikace. Dr. Alausa ya bayyana hakan ne a wani taron manema labarai, wanda ya ƙara da cewa za a gabatar da sabon bikin binciken ne da kuma nune-nunen ƙasa na hukumar tallafin ilimi ta manyan makarantu TETFund da aka tsara a gudanar a ranar 18 zuwa 21 ga watan Nuwamba. Ya kuma ƙara da cewa shirin na tabbatar da sauye-sauye cikin tsarin ilimin fasaha da sana'o'i ta TVET a ƙasar nan daga tsarin koyarwa na ƙa'ida zuwa wanda ya fi mayar da hankali kan aiki na zahiri. Ministan ya sanar da tattaunawar da ake yi tare da hukumar kula da ilimin fasaha NBTE don aiwatar da sabon tsarin. Zainab Aminu Bakori, Freedom Radio.
A gaida Zainab Aminu Bakori. Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar AI da abubuwan da ta kunsa tare da wasu damarmakin da za ku iya cin gajiya daga intanet. Tare da ni Abdulrahman Hamis na Madina.
Ga 'yan siyasa ita media ku duba, nan ne gurin jawo tsokana da zamba, nan ne gurin ce magwanin ka bai iya ba, nan ne wurin nuna abin da bai yi kyau ba, nan ne wurin haddasa gardama da gaba, dandali ne ake ba na fa'ida ba. Batu na alkhairi ba a san azawa, batu na sheri shine abin gwadawa, ‘'yan mintuka ka gani yayi zagayawa, duk duniya kowa za ya yo ganowa. Sirrin wani kanan kaya bayyanawa, babu da na sani tun da bai gama ba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. Idan yana waƙar wasu za su tsargu, bare a ce an sanyo kiɗan kalangu, ga wanda bai da fahimta ko zani zagu, suna tunanin rushe masu katangu. Ina nufin wasu su zama kamar guragu, ni kwaɗan iya ban yi nufin hakan ba.
Madalla. Yanzu kuma za mu je ga Aisha Adamu Sadiq, wadda za ta kawo mana ci gaban rahotonta akan kasuwancin zamani ta intanet.
Kasuwanci ta intanet baya yiwuwa sai an tafiyar da abokan ciniki ta hanyar da ya kamata. Gudanar da abokan ciniki ta intanet yana nufin kula da mutanen da suke son siya ko suka siya kaya daga wajenka. Akwai buƙatar a samu ƙwarewa wajen amsa saƙonninsu don samun ciniki mai kyau da za su ƙara ɗaga darajar kasuwancinka a idanunsu. Akwai dabarun da ake amfani da su don tabbatar da ingantacciyar hulɗa da abokan cinikinka. Yana da matuƙar kyau a duk lokacin da mai son siyan kayanka ya tura saƙo ka amsa a kan lokaci. Jinkiri yana iya sa su ji ba sa sha'awar siyan kayan a wajenka ko kuma su canza ra'ayi zuwa wajen abokan kasuwancinka. Su customers suna son daga zarar sun yi tambaya a ba su amsa a take. Shi yasa yake da matuƙar muhimmanci duk mai kasuwanci ta intanet ya saita saƙon da ke zuwa a take da zarar kwastoma ya yi magana, ya ga duk bayanin da yake nema. Abu na gaba shine ba abokan cinikinka muhimmanci su ji cewa kana kasuwanci ne saboda su. A duk lokacin da kwastoma ya nuna sha'awar siyan abu a wajenka, yana da kyau ka nuna masa jin daɗin ka ko da kuwa bai siya ba. Haka ma bayan kun gama ciniki, ka sake jaddada godiyarka a gare shi akan siyayyar da ya yi. Hakan zai sa ya ji daɗi a ran shi har ya ji cewa zai iya turo ma wasu mutane da ke da sha'awar kayan da kake saidawa. Yana da kyau a yayin da za su siya kaya, taimaka musu wajen bayanin kayan ta yadda za su fahimci abin da suke son siya. Ba su rangwame idan da damar hakan, ko kuma ka ba su tabbacin cewa za ka rage musu farashi a lokaci na gaba da za su yi siyayya a wajenka. Hakan zai sa su ji karsashin dawowa. Za mu tsaya a nan, a gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Shin wace tambaya gare ku akan kasuwancin ku ta intanet? Za ku yi aiko mana ta lambar wannan shirin. Aisha Adamu Sadiq, Freedom Radio.
Cibiyar nazari ta Tony Blair Institute (TBI) ta yi wani bincike kan tasirin da fasahar AI ka iya yi ga ma'aikata. Rahoton ya bayyana cewa AI na da tasiri matuƙa wajen sauya al'umma wuraren ayyuka da kuma samar da sabbin damarmaki ga al'umma, tare da yin bincike mai zurfi domin magance ƙalubalen da ka iya zuwa nan gaba cikin kowane irin aiki. Wakiliyarmu Amira Umar Muhammad na ɗauke da ci gaban rahoton.
Rahoton ya fara da cewa daga juyin juya halin noma zuwa zamanin dijital, kowane al'umma na fuskantar sabon salo na ci gaba wanda ke sauya ɓangarorin aiki. A yau, AI yana kawo sauyi mai girma da samar da ci gaba cikin sauri, wanda hakan ke buƙatar shirin shugabannin duniya don shawo kan sauye-sauyen. A ɓangaren sauyin tattalin arziki, rahoton Tony Blair Institute ya yi hasashen cewa idan aka rungumi AI a cikin kamfanonin Birtaniya, za ta iya ƙara yawan ayyukan yi. Ana nuna cewa AI za ta iya karɓan kusan kashi 1 bisa huɗu na lokacin aiki a ɓangaren ma'aikatu masu zaman kansu, wanda ya yi daidai da yawan aikin shekara guda na ma'aikata miliyan 6. Ana sa ran yawancin sauye-sauyen za su fito ne daga shirye-shiryen AI da ke ayyukan nazarin bayanai da wasu ayyukan na gudanarwa. Rahoto ya nuna cewa bankuna da ma'aikatun kuɗi su ne ɓangarorin da za su fi fuskantar barazanar rasa aiki ta dalilin AI. Maimakon ɓangarori da ke ayyukan hannu masu rikitarwa kamar gine-gine da kafintoci da sauransu su ne ke tsaye da ƙafafunsu. Kazalika rahoton na TBI ya ce, ko da fasahar ta AI ta yi sanadiyyar rasa ayyukan wasu mutane, to kuma tana iya samar da sababbin damammaki ta hanyar bunƙasa tattalin arziki da ƙirƙirar sababbin masana'antu. Tarihin fasahar ya nuna cewa kowane lokaci ƙirƙire-ƙirƙire na kawo sababbin damammaki na ayyukan yi, kamar yadda rahoton cibiyar nazari ta Tony Blair Institute ta bayyana. Ryan Downes, babban editan TechForge Media, ya wallafa a shafinsa na intanet. Idan Allah ya kai mu gobe za ku ji ni da ci gaban rahoton. Amira Umar Muhammad, Freedom Radio.
Domin shiga zaurenmu na WhatsApp don aiko da tambayoyinku ga wannan shiri, sai ku tuntuɓe mu a lamba 09035830253 ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Nigeria. Muna nan muna dakon sakonninku sai sun zo. Kuma da wannan ne shirin na yau ya zo ƙarshe. A madadin dukkan 'yan uwa da kuka ji muryoyinsu da hukumar gudanarwa ta Freedom Radio, Abdulrahman Hamis na Madina da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.